Sheli ta ce sai ta ci umarin uwarka, wallahi ba za ta zagen ba. Wallahi ba ta, kuma ko ta zage ni ma, wallahi sai dai ta min zagin soyayya. Bari in gaya muku, kai, bari in buɗe muku, billahi lazi ku fita. Bari in gaya muku, ni da ex wife ɗina, an kama sunanta Sadiya Haruna, wallahi mun yi faɗa ya fi so 75. Waɗanda kuke duk bidiyo sai ya mun wani comment makamancin haka wanda zai nuna irin in zo mata wani abu. Wallahi tallahi ta mun wani hal, ta yi mun halacci. Bari in gaya muku, akwai halacci hantaran nan wani ya zage ni, irin yana so ta zage ni ɗin nan, wallahi ta gwale shi, ta ce babu yanda za a yi ta ba ta zagi nan. Wallahi bari in gaya muku. Sannan kuma ko lokacin da kuke ganin wai sun yi wani wannan sa'in sa da matata, lokacin ina Kano, matata ta bidiyon nan, to ko wannan lokacin, in fact sun ma shirya, sun haɗa kan live ɗin sama ya ino ma sun shirya da matata. So ni gaskiya ko Sadiya Haruna dole in gode mata saboda participating ɗin ma da ta yi akan aure na na matata, ni da matata yanzu. Ko tsintsiya ta bayar ai zai contribution, ta ba da lokacinta. So jama'a, ku ba kwa son alkhairi ko irin waɗannan comment ɗin, ina ganin irin wannan comment ɗin da yawa, da yawa, da yawa, da yawa. Kowa ya je ya harkan gabansa da Allah. Mun yi fada ya fi so 75, kuma mun shirya ya fi so 75. So ko me kuka ji ta ce ma is out of wai ko wai wasu na cewa wai ai ta tsine ma, ai ta je ta tsine maka. To da ta tsine mini, ta tsine wa Garban naji, kuma ta zo ta yafe wa Garban. To sai yaya? You know one funny thing, wallahi ko na hau live, wallahi ko da yaushe in dai har ba wani abu take ba, tana kan live dina. Tana da account na gulma ita ma, irin wai ni ma ko har matata ma irin wannan gulman duka, ko wannan ku dukan ku matan nan dai daka kuna irin wannan gulman. To ko na hau live, tana kan live dina, tana ganin me nake yi. Ni ma in ta hau live, ni ma ina da wani account dina, ni ma na gulma, ni ma ina ganin me take yi.
Ana gaya muku, in an ɗauko fim ɗin na kudu an yi, za ku kalla. In an ɗauko fim ɗin na India an yi, za ku kalla da tsiranci. In an ɗauko fim ɗin na America an yi, za ku kalla da tsiranci. Amma in an arewa sun yi, za ku dinga zagin su. Wannan wani irin munafukai ne ku? Wai ka ji wani Sokoto ta gagari, to ko gwamnan Sokoto ya gagari ne, balantana Sokoto? Mahaukatan banza, mahaukatan wofi. Ba ku san da wa kuke ba shi. Wallahi ni, wallahi Allah ko wallahi da ba dan ƙaunar arewa da nake ba, wallahi ni kwata kwata sai in tattara in tafi, saboda wani lokaci abin naku da haushi wallahi. Allah ya ganar da ku gaskiya, ku iya tashi ku nima, saboda ba wani magana. In kuna so ku sani, ku sani. In ba kwa so, ya rage naku. Kun ga wannan addu'a da kuke, ku ce Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abun, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba ku tashi kun yi ba, ba zai kawo ba. Wannan magana ina gaya muku ne direct. Wallahi idan ba ku tashi tsaye ba kun yi maganin problem ɗin da yake facing ɗinku, wallahi Allah ba zai kawo ƙarshen shi ba. Zan ba ku misali wanda za ku gane. A kullum roƙo ake Allah ya kawar da Boko Haram, bata ƙare ba. Kuna son ku ga mun baya jin roƙon ku ne? A kullum roƙon Allah yake kawar da banditry, bata ƙare ba. Kuna son ku ce baya jin roƙon ku ne? Ya riga ya gama muku komai. Tashi za ku yi, abin da bai yi ba ku yi magana, a yi magana a gyara. Shi yasa ƴan kudun idan aka musu abu bai ba, za su tashi su yi magana a gyara. Ku kun dawo kullum an mai da zuciyanku, kun kasa gane ina aka fahimta. Ba mu ce babu Allah ba, akwai Allah. Ni ma musulmi ne irin ku. Duk abin da kuka yi imani da shi, na yi imani da shi. Duk abin da kuke tunanin kun imani da shi, wasu musulman ma sun imani da shi. Amma kuma akan hakan suke tashi tsaye akan abin da ya damu rayuwarsu. Ba ku fi su imani ba, ba ku fi su imani ba. Idan mahaifiyarka ta haife ka, ta kawo ka duniya, ta baka abinci, ta goya ka, ta maka wanka, ta yi maka me, idan ka girma ita za ta je ta nemo ka abincin da za ka nemi kuɗin da za ka yi aure? Iyayenka ne suke kula da kai in za ka yi aure? Ba ka kake gina gidanka ka riƙe gidanka ba? To haka rayuwa take. Allah ya riga ya gama mana komai. Shi yasa wasu ɗin da kuke gani waɗanda kuna addini ɗaya tare da su, amma idan problem ya taso za su tashi su yi magana ko kuma su bi hanyar da ya kamata a yi magance wannan matsalan, suna zama lafiya. Ku kuma da kuka dawo da ƙiƙai, sai dai ku zo kuna complain. Ni abin da ma ya bani mamaki, wai yanda Channels News suka yi posting cewa "Many feared dead as bomb blast", wai wai wai, wasu suna complain akan Channels News. An gama Channels News za su yi abin da kake so ne? Gidan talabi kun ga Arewa 24 ta yi posting wannan abu?
Ko kun ga Liberty ta yi posting irin wannan posting din? Saboda su ne namu na arewa. Channel News ba sai mata sai ta ma yi posting din cewa ƙarya ne ma, bomb din bai tashi ba a masallaci. Mutane mun kasa gane ina duniya ta dosa. Ga mugun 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 kin juna. Duk duniya babu dan adam wanda ya tsani dan uwansa irin dan arewa fa. A cikin gidan ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba. Sau tari za ka yi labarin an ce mace ta haɗa kai da yan bandit an kama mijinta, ko kuma wannan wani irin masifa ce? Akan me? Akan me? Ko kuma ka ji an ce an haɗa baki da ƙane, bandit sun ɗauke, yan kidnapper sun ɗauke yaya, ko an ɗauke mahaifi. Ko kuma ka samu arziki, duk abokananka da suke tare da kai kowa ya addabe ka, kowa ya tsane ka. Ni ya faru da ni. Ni ya faru da ni lokacin da na fara ganin millions a account ɗina, abokanai na wanda nake tare da su, gidan da muke zama, haɗa kai suka yi aka kore ni na bar gidan. Sannan na rantse da wanda ya halicce ni, a wannan daren da gari ya waye ba a mu wannan kuran ba. Babban abokina wanda shi ke da kiran, na cire kuɗi naira miliyan 5 zan saya mai mota kyauta in bashi, saboda abokina ne, we go way back. Hakan tana faruwa, na ce to bari in dan jira. Daga baya sai na zo aka gaya mun kar a gama, aka ce kai aka haɗa baki don a kore ka. Wai ka san me yasa? Kawai saboda Allah ya fara bani arziki bai basu ba.
Kila kuma sun fi ka wahala a rayuwa ko shekaru kila.
Wa ya fi ni? Ni ina da abokin da fi ni wahala a rayuwa ne? Ni ban haɗu da wannan abokin ba.
Na hana ka cin abinci? Na hana ka sallah? Na hana ka yin abin da ya kamata? In aka ba asali ma na fi ka zama mutumin kirki. Waka nake, ba a yin waƙa dan aji. Shi yasa kuke faɗa cewa eh, in ka yi laifi ka ɓoye. Ba a ɓoye waƙa. Ba ka yi waƙa dan ka ɓoye ba. Sannan Indiyawa, Yarbawa, Turawa, kowa haka yake. Saboda haka dole ni ma haka zan yi. Sannan ta hakan kaɗai ne zaka samu ka kai inda duniya za ta kalla. Saboda me? Yanda ku kuke tunani, ku kaɗai kuke tunani haka. Duniya dan kayan fim ko kayan waƙa ka riƙe mace ba komai ba ne. Shi yasa kuke ganin Larabawa suna yi, Indiya ɗin da kuke kallo suna yi. Dama ba maganar addini muke ba. In kuka ɗauko maganar addini kuka sa, babu addini a cikin entertainment. Da ka ɗauko shi tun farko babu yanda zaka ka gyara shi, ka riga ka lalata, ka riga ka ɓata maganar addini. Ko dai ka bar shi ka je kai addini, ko kuma in ka ce za ka yi shi, ka yi shi yadda ya kamata. Abinda kullum nake faɗa muku kenan. Amma yanzu mu aje wannan maganan gefe. Ba za mu tashi mu taimaki kanmu da kanmu ba? Sai an kashe ni, an kashe ka, an kashe babanka, an kashe kowa naka. Yanzu bom ya tashi, kowa ya yi shiru. Ba ku san yadda za ku tashi ku yi wa kanku abin da ya kamata ba. Almajiranci, ka samu mutum a hanya ɗan shekara 2 ko 3, iyayen shi sun ballo shi, sun tura, sun je, mata da miji sun zauna sun ci juna, ya an yi ciki, an zo an haihu, babu abin da za a riƙe yaro, an wurga shi akan titi. Wannan wani irin zalunci ne? Ba gwanda ka dinga shan giya har ka mutu bar kai wannan abu? Billahi allazi la ilaha illa huwa, gwanda ka dinga shan giya tun daga ran da Allah ya halicce ka har ka mutu da ka je ka kwanta da mace matanka ka haifi yaro yana shekara 2 ka wurga shi akan hanya da sunan makaranta. Dan shekara 2 ta ina zai iya samu abinci ko karatun kamar ya za a yi doka? Duk mutumin da yake shekara 1, 2 zuwa 3, ai kamata a ce na gaban iyayen shi suna kula da shi, saboda ba hankali, bai san me yake yi ba. Shikenan ku kullun in an zo gurin magana, duk wani abin da yake na haramun ne da yi sweeting ɗinku sai ku halartar da shi. Duk wani abin da yake koda daidai, yanzu mutum ya ɗauko ya kitso, a addinin Musulunci halak malak ne, ya kamata ka kitso inda zaka gyara gashin kai zamo da tsafta kai ibadar shi. Amma in yanzu mutum ya yi kitso, yanda za a kafirta shi. Ya kuke haka ne? Ya kuke haka ne? Mutanen da suke ƙoƙarin su yi muku yaƙi kullum su kuke yaƙa. Kun taɓa ganin tsakanin shugaban ƙasa Kiristan da mataimakin shugaban ƙasa musulmi, kun taɓa ganin an yaƙi? Kun taɓa ganin an yi faɗa? Ko an yi faɗa, sun fi son junansu da ni da kai. Kun taɓa gani? In ba lokacin El Rufai ba da ya zo Kaduna ya kawo wannan matan ta zama ita ce mataimakiyarsa. Kullum abin da muka sani a Kaduna, musulmi Krista, musulmi gwamna, deputy shi Krista, ko kuma gwamna Kristan, deputy shi musulmi. Kun taɓa jin tsakanin gwamnan da deputy suna faɗa? Ko an yi faɗa na siyasa ake, ba na addini ba, ba na yare ba. Ko an yi faɗa, sai dai ku ji an yi faɗa akan maybe wata dama ko kuma wata power, ko kuma ina son in sa yaro na guri kaza ba a yarda ba, ina son in sa yaro na guri kaza ba a yi ba. Kun kasa ku fahimci ina duniya take tafiya? Ibada, ka yi ibadan ka yanda kake so, ka bauta wa Allah iya san ranka, daidai ne, ba sai ka nuna mun ba, banda ladar da zan baka. Dan ka ɗauko karatu ka yi posting a social media na ka, banda ladar da zan baka.
Sannan idan ka yi da Allah, Allah da kai dan shi ya sani, shi zai baka lada. Idan ka yi dan riya, Allah ya san dan riya kai, sai dai ya baka zunubi. Ana mulkin ƙasa, kuna labarin constitution ɗin da ake amfani da shi a Port da shi ake amfani a Sokoto? Constitution ɗin da ake amfani da shi a Onitsha, kuna labarin da shi ake amfani a Maiduguri? Kun ga da yanzu gwamnan Port Harcourt ai Christian ne, gwamnan Sokoto musulmi ne. Tsarin constitution ɗin su ɗaya suke amfani da shi. Idan suka shiga cikin House of Assembly za su yi submitting ɗin wani abu da suke ƙoƙari su sa shi into order, sai sun yi bow, sai sun durƙusa ma sanda. Yanda wancan wanda ba musulmi zai zo durƙusa ma sanda ya mata saduda a matsayin ya kawo kuma ta amince, haka gwamnan Sokoto da yake musulmi zai durƙusa ma wannan sandar. Wa'anne irin mutane ne ku? Ta ina za ku fahimci ina aka dosa? An yi muna Boko Haram kusan tun 2009, ba a ma samu ta yi sauƙi ba sai around 2016, 17, 18 ta ɗan yi. Ba ta mutu ba fa, akwai ta har gobe fa, ta ɗan lafa banditry.